Hadisin Bukhari ya tabbatar, Allah zai kira Annabi Adam ya ce, "Ya Adam, ka fitar da rabon wuta daga cikin 'ya'yanka." Annabi Adam ya ce, "Ya Allah, menene rabon wuta?" Ya ce, "Cikin kowane mutum 1000, mutum 999 su ne rabon wuta, mutum ɗaya ne rabon aljanna." La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. 'Yan uwa musulmi, mu duba, cikin kowane mutum 1000, mutum ɗaya ne rabon aljanna, mutum 999 rabon wuta ne. Mu kalli irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wannan lokacin shine lokacin da mutane za su riƙa tashi, mutum ya tashi ya faɗi kamar wanda ya sha maye, wa ma hum bisukara, alhali ba mayen suka sha ba. Lokaci ne da mace za ta yi naƙuda ta haifi abin da yake cikin cikinta, ta take shi ta wuce, bata san ta haife shi ba. Wallahi yini ne na tashi hankali. Sai ka duba yanzu an game mutane, ga su Abubakar, ga su Umar, ga manya-manyan sahabbai, ga manya-manyan bayin Allah na gari, an ce a fitar cikin kowane 1000, a fitar da ɗaya ya shiga aljanna, mutum 999 su kuma su shiga wuta. Shin kai ya za ka kasance? Duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin Ya'ajuji da Ma'ajuji ne, shin wa ya sani ko mu ne Yajuji da Ma'ajujin ma? Malamai sun tabbatar da Yajuji wa Ma'ajuji min waladi Adam, suna cikin 'ya'yan Annabi Adam. To wa ya sani ma, kila ko mu ne. Akwai wani sabo da ake aikata ma Allah wanda ba mu aikatawa? Akwai wani sharri wanda wasu ke aikatawa jiya wanda ba mu aikatawa? Yaushe ne duniya ta fi cika da laifuka da sabon Allah kamar wannan lokacin? Babu sadda ake shan giya irin yadda ake shan ta yau. Akwai kamfani sama ga 920 waɗanda suke operating na giya kurum. Kamfani huɗu na giya suna sayar da litocin giya sama ga lita biliyan 80 na giya cikin shekara ɗaya. Yaushe ne ake yawaita zinace-zinace a duniya sama ga wannan lokacin? Yaushe ne tsiraici ya yawaitu kamar wannan lokacin? Yaushe ne ake luwaɗi irin na wannan lokacin? Yaushe ne ake sata irin ta wannan lokacin? Yaushe ne ake zubar da jinainai irin na wannan lokacin? Yaushe ne ake cin dukiyar maraya irin wannan lokacin? Yaushe ne ake cin dukiyar masu rauni, talakawa, irin wannan lokacin? Yaushe ne ake saba ma Allah kamar wannan lokacin? Wallahi ba mu yi sa'an lokaci ba. Ina ma a ce Allah ya yi mu lokacin su As-Siddiqul Akbar. Kamar muna fuskantar mutuwa, amma kuma ba mu ganinta. Babu lokacin da ake yawaita mutuwa, wanda ake yawan mutuwa cikin shi irin wannan lokacin. A duniyar kuma sai ƙara kwararawa take yi. Mun fito cikin kwanaki waɗanda suke da sauran alkhairi, mun dumfari ayyamu Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. Mun fuskanci kwanakin Dajjal, kwanaki na musiba, kwanakin da mutum zai shuɗe ga makabarta, ya dubi kabari, ya ce, "Ya laitani kuntu makana sahibi hadhal qabri, ina ma a ce na kasance a cikin wannan kabarin." Lokacin da duniya za ta cika da laifi nau'i daban-daban, lokacin da bala'o'a za su fuskanta duniya ta fuska daban-daban, wanda su kansu Turawan ma waɗanda rayuwar duniyar ita ce suka sama gaba, yanzu kukan da suke yi, ya kamata a je a nemi wata duniya, wannan ta kusa ta tashi. Wallahi labarin da suke, wannan ta kusa ta tashi. Akwai abin da suke kira solar storm da solar wind, waɗanda suka ce rana tana huro wani irin tururi, tana huro wani irin harshen wuta, kuma tana kusa ga ta sake huro shi ga duniyar nan da muke rayuwa a cikinta. Suna kallon cewa yanzu duniya da nan zuwa kila wuraren shekara ta 2059 ba mamaki a sake hiso wannan abin. Suka ce wannan abin an heso shi a shekara ta 1895, solar storm ya zo ma duniya, lokacin babu na'urori, don shi na duniyar ta tafi lafiya lau. Idan ko aka sake huro shi a yanzu, dukkanin wayoyin lantarki da inda ke amfani da lantarki, wannan wurin zai shiga matsala. Motoci ga baki ɗaya za su halakar da waɗanda ke cikinsu. Ayo abubuwan wuta ga baki ɗaya za su tsaya. Duniya za ta shiga cikin wata temperature mai matuƙar zafi, wadda duk da ƙarfe sai ya narke. Don haka suka je bari a je Mars a je a nemo wata duniya, ko kuma wannan duniyar saboda waɗanga bala'o'an da sun ka fuskanto ta, Bare a samu wata dubara da za a yi a ɗauke ta daga inda take a mayar da ita wani wuri, haka suke tunani.
Allahu Akbar.
A ɗauki duniyar daga inda take a mayar da ita wani wuri, abinda suke faɗi fa kenan. Domin ku bala'in da yake fuskanto ta ba zai barta ba. Don haka ko Allah ya rayar da kai, a ce ya baka shekara 1000, to wallahi za ka shaidi ayyamud dajjal ne, sannan ka zamo cikin waɗanda ke riskai yinin nan, ranar da rana take fuduwa daga mafaɗarta, ranar da Allah ke rufe ƙofar tuba, ranar da babu wani mai imani da ya rage. La taqumu sa'atu illa ala ashararin minan nas. Duniya ba ta tashi sai akan ashararu daga cikin mutane. Wallahi kwanaki ne na fitina, su kaɗai suka rage. Don haka ko ka ci gaba da zama cikin duniya, fitina ɗaya ce za ka ci gaba da gani.